والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد لله، ما بكم من نعمة فمن الله. A yau muna zama na 30 daidai a cikin rimahu na Shehu Umar Futi ta gama da wallahu bi fadlihi wa askana min bahrihi bi jahi man la yantiqu anil hawa. Muna magana allazina yuzuna Allah wa rasula, masu cutan Allah da manzan Allah. To cutan Allah ba wani abu ne izayan Allah ba, shine ka annabawan Allah ko waliyan Allah, shine izayan Allah. Annabawan Allah ko waliyan Allah shi ake nufi da izayan Allah. Allazina yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutar da Allah da manzansa, la'anahumullahu fid dunya wal akhirati, Allah ya tsine musu duniya da lahira. Shi mutum annabi an san shi, sunan shi annabi, ba shi da wani gefe yawa. Amma shi waliyi shi ana tsoro fada masa, saboda annabi an san shi annabi, amma waliyi ba kowa ya san shi a waliyi ba. To kiyaye wannan dokan yasa ake neman zaman lafiya. In mutum yana neman zaman lafiya to yi kiyaye, saboda ka ɗauki kowa ya zamo waliyi ya fi ka ɗauki kowa ya zamo mutumin banza. Ka yarda kowa waliyi ne to akwai zaman lafiya, amma ka yarda kana ganin akwai zaɓe sai wanda ka zaɓa shi ne a wajenka zai daidai da waliyinka, to shi kuma tashin hankali ne. Saboda wannan shine asalin bala'in da yake faruwa ga mutane. Ikhwani ya ce yan wana, dallal hadisul ilahi, Allah ya hadisi ilahi shine hadisul qudsi, yana nuni inna adu waliyallahi adu lillahi, domin maƙiyin waliyin Allah to maƙiyin Allah ne. Inna aduwa waliyallahi aduwwun lillahi, maƙiyin waliyin Allah maƙiyin Allah ne. Faman adahu, duk wanda ya gaba da waliyin Allah, kana kaman harabahu, daidai yake da kaman kayayyaki Allah. Na'uzu billahi ta'ala, muna neman tsari wajen Allah min al-inkari wal hirmani, kar mu ma wani wali inkari balle a haramta mana abin da ke wajen Allah. Kalamul fashini wa fi ladaifil minan.
Fasgi, ka saurara, rahimakallah, Allah ya maka rahama, ila ma tabammanahu hazal hadisi, ta inda hadisan ya tare min izazati qadar wali, yanda Allah ke buwayantar da kadarin wali, wa fahamati rutubati, da girman darajarsa, hatta yanzilahu Allah subhanahu wa ta'ala hazil manzilata, har Ubangiji ke saukar da shi a wannan matsayin, wai hillu hazil rutubati, a tsaye da shi a wannan rutuba. Fa qawlu sallallahu alaihi wasallam lillahi, shine faɗin manzo Allah da yi daga Allah, man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyina na umarce shi shirya mai yaƙi. Li'annal waliya, domin shi wali haraja an tadbiri la tadbirin lahi, shi wali ya fita daga juyawansa ne cikin juyawan Allah. Bi ma'ana inna auliya, kaga inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna, inna auliya Allahi. Sai can kuma sai Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Kaga an yi tadakuli, an yi tadakuli kenan. To ashe haka ne, wani intisarihi li nafsi lantisari lahi lahu, wajen taimakon kansa sai koma taimakon Allah ne. Wani haulihi wa quwwatihi, da ƙarfinsa da dabararsa da ƙarfinsa, bi sidiqi tawakkuli Allah, da ƙarfin tawakkuli ne a wajen Allah maɗaukaki. Faqad qala subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya faɗa, man ya tawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya isa masa. Kaga shine kifaya, shine kifaya, shine kifala. Wa qad qala Allah azza wa jal, Ubangiji ya ce wa kana haqqan alaina, ya zamo mun tilasta wa kanmu, mun rubuta ma kanmu nasarul mu'minina, za mu taimaki mumini a ko'ina yake. Wannan kaga intisarin Allah kenan, da duk intisarin Allah ne a jikin wali. Waina ma kana zalika lahum, wannan ya kasance ga muminai ne, ga waliye ne, li'anna mujalullah ta'ala makana humumihim, domin Ubangiji ya sanya su su ne gurin bakin cikinsu. Fadafa anhum ala agayara, saboda Ubangiji ya tunkuɗe musu wani, shine gairu. Wa qama lahum bi wujudil intisari, sai Allah ya tsaya musu dan taimakon su. Wa qala ba'da kalami, bayan zance ya faɗa, wa laqad sami'tu shayana Abul Abbasi, shayana Abul Abbasi at-Tijani radiyallahu anhu yaqulu waliyullahi ma'allahi, shi waliyin Allah yadda yake tare da Allah, ka waladil mar'ati fi hujriha, kaman dan mace ne a ciki, dan mace ne kaman dan mata. Yawa, waliyullahi ma'allahi, yanda Allah yake tare da waliyin Allah kaman ɗa ne a wajen mace a cikin gidanta. A taraha tarikatun taratan waladaha liman arada igtiyali, kana ganin zai za ta bar ɗanta wata rana kawai wani ya zo ya masa kisan gilla? Ba zai ba. Ɗa a wajen mace, yanda uwa take son ya ɗa, to shine Shehu Tijjani ke cewa to kamar haka yake, ba a barinsa. Waliyin Allah a wajen Allah kamar ɗa ne a wajen mata mace. Misali mai haihuwa ɗaya, ɗan kenan guda ɗaya. Yawa, to kana ganin zai za uwar za ta bar ɗan a zo a yi masa kisan gilla? Sai dai a mutu tare kenan. To Allah ya baya mutuwa.
Wa qad jaa fi ba'd al ahadisi, ya zo cikin wani shashin hadis, annabi sallallahu alaihi wasallama manzala kana fi ba'd gazwati, yana cikin lokacin gazwa yaƙi, wa yamma dufa ala waladiha radi'un, kuma akwai ɗan wata mata wacce wannan ɗan yaro ne wanda yake shan mama. Falama wajattu hannat alaihi, lokacin da ta gan shi tana kiyaye shi, wa alqamatu sadaya, sai ta bashi mama. Fa nazarar sahabata ilaiha muta'ajjibina, sai suna wa yamra ta dufa ala waladi ko mata ce ta dufa ala waladiha radi'un, tana zagaye ɗanta wanda yake shan mama. Lokacin ta zo wajensa sai tausayi da soyayya sai ta ɗauke shi tana shayar da shi mama. Fa nazarar sahabatu ilaiha, sai sahabbai suna mamaki muta'ajibina. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce Allah arhamu bi abdihi almu'minu min haza bi waladiha. Ai Allah Ubangiji ya fi tausayin wannan, Allah yana tausayin mumini wali din kenan da ake nufi, min hazi bi waladiha, fiye da yadda wannan mata take jin tausayin ɗan ɗanta.
Ita wannan mahaifiya ta ɗauki yaron.
Tana ɗawafi ne, an ce a garjin rana ne, zafin rana irin na Maka, sai ta ɗauki ɗan, tana ɗawafi ne, zafin rana, sai ta ɗauki ɗan sai ta ɗora shi a kan ƙirjinta saboda kuka, sai ta ba shi mama yana sha saboda tausayinsa. Gara ita ranar sai sa'abai sun ke mamaki. Shine manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai Allah arhamu bi abdihi almu'min, Ubangiji ya fi tausayin wannan uwar yadda ta yi wa ‘yan nan fiye da Allah ya fi tausayin mumini fiye da yadda uwar take wa ɗan. Haka abin yake. Wa min hazi rahmatu, daga wannan Rahman barazat intisar alhaqi lahum, sai bayyana nasara ko taimakon Ubangiji gare su, wa muharabatu man adahum, yaƙan wanda yake gaba da wali, iz hum hummalul asarari, domin Allah waliyan Allah su suke ɗaukan sirrorin Allah, wa ma'adinu anwarihi, su waliyan Allah su ne ma'adinin hasken Ubangiji. Wa ƙarƙa Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya ce Allahu waliyul lazina amanu, Allah shine majibancin lamarin wanda suka yi imani da shi. Allahumma jana minhum. Wa qala Allah subhanahu, Ubangiji ya ce liman aza auliyahu, ga wanda ya cutar da waliyinsa, ya ce inna Allah ya dafi wa anil lazina amanu, Allah yana tunkuɗe wanda ya yi imani da Allah, ma'ana mumini kenan. Gaira anna muqatilatal haqqi, tare da anna muqatilatal haqqi subhanahu, wato Ubangiji abun ya kansa liman aza auliyahu, wanda ya yaƙi waliyinsa to Allah zai yaƙe shi. Laisa yalzamu an takunu mu'ajjalatan, ba dole ba ne a gabatar da ƙasar muddatin duniya, wato saboda ƙarancin tsawon duniya, ba dole ba ne a lokacin da kake gani a lokacin za a yaƙe shi, a'a, amma dai za a yaƙe shi inda Allah, a wajen Allah. Wala anna Allah, domin shi Allah lam yarda duniya ahlan liqubati adaihi, bai yadda da duniya ta zama a nan ne kawai aka tsaya wajen a yi uquba wa maƙiyansa ba, a Sai an dangana. Eh, duniya ta yi kaɗan, ba lokaci, ba lokaci ba faɗi. To akwai lokacin da za a zo haɗu. Kama lam yarda ahlan li sabati ahibai, kamar yadda lam yarda ahlan bai zamo ya nemi yardan babu yardan duniya don samu ga masoyan Allah ba. A'a, sai sun dangana da lahira. Wayin kanat mu'ajjalatan, ko da yake ana gaggabtawa, faqad takunu qaswatan fi qalbi, amma zuciya tana samun bushewa, au jumudan fil aini, ko ƙeƙashewan ido, aw ta'wiqan an da'ati, ko hana mutum ibada, au kuwan fi zambi, ko mutum ya fada cikin zunubi kace kace yayi ta fama, au fataratin fi himmatin, ko kuma a ɗauke masa himma, ba wani abin da zai iya yi na alheri. Duk wani abu na alheri ba zai iya ba. To duk Allah yana yaƙan mutum da wannan. Allah ya kiyaye mu. Aw salabun lazaiz khidmatin, ko a ɗauke masa jin daɗin hidima ba zai yi ba ma. Wa kana rajulun fi bani Isra'ila, akwai wani mutum a cikin banu Isra'ila, a qabala alallahi suma aradanu, ya fuskanci ibadan Allah, suma aradanu, sai jinkirta, ya daina ibadan na Ubangiji. Faƙala, sai ce, ya rabbi, kam asika wala tu'aqibni, so nawa Ubangiji na saɓe ka baka mun uquba ba. Fa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya yi masa wahayi ila nabi zalika zaman, zuwa ga annabin wannan zamani, an kulli fulanin, ka cewa wani, kam aqabtuka walan tashur, so nawa ni kuma na yi maka iƙari tun a duniya amma baka sani ba. Alam aslabaka halawata zikiri, ban cire maka jin daɗin ambatona ba. Ka gani, bai sani ba. Wala zaizu munajati, ban cire maka rashin jin daɗi in za ka yi munajati da ni za ka ji ba komai ba. To ai ni na maka. Eh, qala Ibnu Ata'illahi al-Iskandari, Ibnu Ata'illahi al-Iskandari yana cewa, wa fa'idatu hadha bayan, fa'idan wannan bayani, Allah ya hukumu lil insan azan waliya min awliya Allah subhanahu wa ta'ala bi salamati. Kar mutum yayi tunani dan ya cuci wali daga cikin waliyan Allah, kar ya tsammani wa ya ci banza. A an haɗu, bala'i ya riga ya same shi. Iza lam yarid alaihi mihnatun fi nafsi, idan yana tsammanin babu wani bala'i cikin kansa, wa malihi ko dukinsa, wa waladi ko ɗansa, faqad takunu mihnatun akbar min an dalal ibadu alaihi. Akwai bala'in da aka ɗora masa wanda aka hana mutane kar su gani. Eh, ba za su san ma an yi ba, shi ya cire.
So mutane ba za su ga wannan abun ba, amma shi Allah ya cire masa.
Eh, eh, Allah ya kiyaye. Masifa ne yaƙin waliyi. Eh, masifa ne. A zauna da su lafiya. Kuma zaman lafiyan shine abin da ake buƙata. Zaman lafiyan, kai da kowa waliyi ne. Ya fi zaman lafiya. Eh, kai da kowa waliyi ne. Abin ai Shehu Ibrahim ya kawo mizani. Ya ce duk wanda ka ga ya fi ka, ka yadda ya fi ka, domin ya yi shekaru yana ibadan da shekarun ka bai kai ba. Eh, eh, ka yadda ya fi ka wajen Allah, domin ya yi ibadan da kai baka kai ba a shekarunka. Ya ce in ka ga sa'anka, ka yadda ya fi ka a wajen Allah, domin yana aikata aiki a ɓoye na alheri da kai baka sani ba balle ka kwatanta. Ya ce idan ka ga kafin mutum, ka yadda ya fi ka a wajen Allah, domin Bai ɗauki zunubin da ka ɗauka ba. Kaga duk an tattare ka an mai da kai mai zunubin. Ka zamo kanka kai ne mai zunubin, ba ka kalli angles ba. To wannan akwai zaman lafiya. Amma in kana kallon a ai to ai gara ni ma da kaza kaza kaza. To wannan garan tashin hankali Allah ke yi. Wa qala Ibnu Ata'illah fil ladaif minan aidan wasiyatun, akwai wasiya wa irshadan da shiryarwa, iyaka ayyuhal akhi, ya kai dan uwana, na ja hankalinka a tasgi ilal waqi'ina, ka karkata ka saurari abubuwan da ke afkuwa fi hazi ta'ifati, a cikin wannan jama'a, wal mustazi'ina, da masu istihza'i, la tasqudu min ainillahi, dan kar ka faɗi a wajen Allah. Eh, ka saurara wayanda suke inkari, wanda suke ganin waliyi ba waliyi ba ne, ina tsoratar da kai kar ka shiga, saboda kar ka zama daga cikin masu istihza'i. Wa tastawjibul maqata min Allah, dan kar Ubangiji ya dinga maka annuqum, fa inna wa ha'ula'il qauma, domin wayannan mutane jalasu ma Allah, sun zauna tare da Allah ala haqiqati sidqi wal ikhlasi wal wafa'i, domin sun zauna tare da Allah cikin gaskiya, tare da Allah cikin ikhlasi, tare da Allah cikin cika alƙawari. Wa muraqabatul anfasi ma Allah, kuma suna kiyaye muraqaba na nafsu ma Allah, saboda ka gane kowane tafiya ba lissafinka na kwana daidai ba, a'a, kowane numfashin da ke fita a cikin ranka, wannan numfashin akwai uquba. Eh, numfashin kana yi ne a cikin bin Allah ko kana yi ne a wajen sabon Allah? Muraqabatul anfasi kenan. Eh, domin shi dan adam, kowane ɗan adam a awa ɗaya yana da numfashi 1,000 ne. A awa ɗaya numfashi 1,000 ne, 500 ya fita, 500 ya dawo. Shi ne a awa 24 yana da numfashi 20,000 ne. Muraƙabatul anfasi kenan. Shi wannan numfashin shi ne matsayin kwana a wajen Allah, ba kwana na shi Allah da wannan yake binka. Duk numfashinka da shi Allah yake lissafi, da shi Allah yake lissafi. Muraqabatul anfasi kenan. To idan ka kiyaye numfashin, sai ka duba a wajen ashar ne, a wajen bol ne, a wajen zikiri ne, a wajen to wanne ne, a wajen hira ne, a wajen 'yan siyasa ne, duk wa'innan gabaki ɗaya, a'a, a wajen mata ne, a wajen duk gurin da ka tafi, kowane irin abu, to mizanin abun a haka zai tafi. Muraqabatul anfasi. To idan ka tafi ka kiyaye muraqabatul anfasi ma Allahi, kada aslamu qiyadahum ilaihi, dukka al'umman sun miƙa wuyansu ne zuwa ga Allah, wanda suke masu as-sidqu wal ikhlasi wal wafa'u, su sun miƙa kansu ne wajen Allah, da wannan suke rayuwa. Saboda haka ko yaya aka yi tangarɗa, za ka mutum yana wajen Allah ne, yana Allah ne, za ka sami shi la ilaha illallah, astaghfirullah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah, sallah da sauransu. To duk numfashinka a cikin haske ne, Amma lokacin hira na duniya, wannan hiran shi kuma yana cikin bata ne. Lasiyama na yi da mutane. Lasiyama duk numfashinka da kake yi a wannan kake hankoro, duk a cikin zunubi ake rubuta maka. Siyasa, ball, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, illa fi zikrillah, sai wajen ambatan Allah. To wannan muraƙaban na anfasun, to zama da Allah kenan. Shine zama da Allah. To idan ka samu wannan zamanka da Allah ya fi yawa, muraƙabanka da Allah ya fi yawa, to shikenan komi naka zai rushe. Za a rusa shi, wanda yake na Allah shine zai zauna. To wannan in an yi haka, wa alqaw anfusahum salaman bayna yadayhi, sun miƙa wuyayensu sulman, wato ya zamo shine tsani bayna yadayhi. Ya za ka yi ka taka ka je wajen Allah, ka taka ka je wajen Allah. Wannan salamun shine wannan tsanin da yake kaiwa. Wa tarkul intisara li anfusihim, ba ruwansu da yin abu dan su taimaki kansu. Haya'an min rububiyyati lahum, saboda kunyan Ubangiji. Duk lamarinsu na wajen Allah ne, duk lamarinsu fawwalu ila subhanahu wa ta'ala, saboda dama sun zo bi sidiki wal amanati wal wafa'i. To wannan shine waqtafu bi qayyimiyatihi lahum, sun wadatu iktifai, sun wadatu bi qayyumiyati da tsayuwan Ubangiji lahum, Allah ya tsaya musu, sun tsaya wa Allah, Allah ya tsaya musu. Allah inna awliya Allahi, inna awliya, inna awliya, ka gani waliyin Allah, sannan Allahu waliyul lazina amanu, ka gani Allahu waliyu, inna awliya tadakhuli aka samu. To wayannan su ne a nan ne ake samun rikici. In mutum ya ɗauki abin da ya ɗauka, alhamdulillah sai a yi nasara, Allah ya sa mu yi nasara. Faƙama lahum, sai ya tsaya musu bi Aufa ma ya na bihi li anfusihim. Kana da wani abin da zaka iya? Babu. Sai ce Allah, Allah ba za mu iya ba. Shikenan, Allah ba za mu iya ma, sai ya yi maka. Amma in ka ce za ka iya, za ka yi kai da kai za ka tsarewa kanka, shine ma'ana la haula wala quwwata illa billahi. Wannan shine ma'anarsa. Duk abin zai dawo da kai wajen Allah ne, ka zamo na Allah gabaki ɗaya. In ka yi haka, to sai Allah ya zamo ya tsaya maka. Qayyumiyati shine kuwa, hiyal shine la haula. To daga nan Allah zai sarrafa komai, daga abubuwa za su tunkare ka, sai Allah ya dakatar abu. Zai dakatar. Shine a can Allahu waliyul ladzina amanu, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Shine Allah yake tsarewa duk wanda ya imani. To waliyu, waliyu, waliyu daga walitaka ne. To idan mutum ya ga haka, to ka wa kana huwal muharibu anhum, sai Allah ya yaƙi duk wanda ya tasan musu. Liman harabahum wal galibu, mafi rinjaye liman galabahum, ga wanda ya walaqad talallahu ta'ala hadhihi ta'ifata bil khalqi. Allah ya jarabci waliyai da halitta, Allah ya jarabce su, hususan musamman ahlul ilimi zahiri.
Na'am.
Eh, waliyai ba?
Na'am.
Eh, Allah ya haɗa su faɗa da su sosai.
Eh.
Eh, hususan ahlul ilimin zahiri. Ai yawancin malaman zahiri su ne suke faɗa da waliyai.
Saboda su ce ba su gani a rubuce ba, da waliyin da zamanin da ne sun yadda, amma na zamanin su ba su yadda da shi ba, saboda suna ganin mumasala, akwai kamanni, akwai kusanci.
Wato shi wannan shi ne abin da shi sai da na Hadiru suka tafi da Annabi Musa don a gaya mutane su gane da ake nufi.
Shine dalili, shine dalili. Eh, ai an ba dan wannan sirrin ya fito ba. Sati biyu ka ala an tu'allimani mimma ulimta rushidan. Babin annabta guda ɗaya ya fi babin hadduru dubu.
Na'am.
Dubu bai isa ya kai babin annabi ba.
Na'am.
Amma sai ga shi an dawo da shi ya zama ɗalibi. Saboda an nuna masa innaka lan tastadi a mai sabara, ya ce lan har abada.
Eh, ba za ka taɓa.
Kuma an ganin bugu uku aka yi, manzo Allah ya ce ina ma dan uwan mu Annabi Musa ya yi haƙuri dan wasu ilimin sa fito a cikin bahari ɗaya.
Eh, a sake fito da ilimi. Eh.
To haka abubuwan suke. To shi malamin zahiri haka yake,
Na'am. Na'am.
haka yake. Fa ƙalla an tajida minhum, kaɗan za ka samu, ƙalla yana ƙaranci ƙwarai, an tajida minhum man shara Allahu sadarhu lil Islami lit tasdiq bi wali muayyan.
Na'am.
A kira wali a ce wali ne ya yarda,
Sai za a sha wuya.
sai ce bai ga dalili ba.
Na'am.
Eh, ƙalla kaɗan ne in an faɗa za su yarda. Eh, bal zai ce a ƙullaka, zai ce maka nam innal awliya mawjudun, wali samamu ne, walakin ainahum, to suna ina? Eh, haka shi yana ganin ɓoyayyu ne wanda suke rami, suke daji, suke ɓoye a cikin dutse da sauransu, su ne waliyi.
Na'am.
Eh, a da ana ganin waliyi sai in rigar shi a yage ne, ba riga mai siffan mahaukata, shine waliyi. Haka haka ake gani. Amma abin yadda yake walittaka, sabon manzala sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira baƙin Allah, dhiyufullahi, su ne wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhu. Me Allah yake nufi? Sai Allah ce turidu zinatal hayata duniya. A ciki su Salman al-Farisi ne, su Bilal ne, su Abu Zar al-Ghifari, wayannan su ne su 70 ne ko 360 wanda ba wani abu a jikinsu, amma suna da talauci matuƙa. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai abin kuma bayan wafatin manzala an samu masu kuɗi, an samu talakawa a cikinsu, an samu umara'u, an samu musabbabun a cikinsu. To in an samu umara'u, an samu agniyau a ciki, an samu fuqara'u, an samu ansabu a ciki, to ashe zubin Allah ya yi ne kawai don ya batar da bayi, ya batar da kai, ya barka ka yi kyakkyawan zato don ka riska.
Gaskiya ne.
An batar da su domin a cikin wannan ina yawan fada Zubairu bin Awam,
Na'am.
duk cikin sahaban annabi ba a sami wanda ya bar kuɗi kaman shi ba, har Abdurrahman bin Aufin, har Abdurrahman bin Aufin, har Usmanu, domin sai da aka yi shekara 4 ana biyan bashinsa.
Hassan.
Shekara 4 ana biyan bashinsa.
Shi ne wanda
Bayan an biya bashin sai da aka samu miliyan 53.
Bayan an biya bashin shekara 4. Amma kun ba wanda sarkin Sayyidina Abubakar ne. Eh, to irin wannan abubuwan gabaki ɗaya kaga a gidan musulunci wani iri ne.
Shi akan wannan ƙabiya an biya bashi na shekara 4, to kuma wanda ya bi shi ya aka yi karɓi bashi ke.
Shi in aka zo ɗan kasuwa ne. Eh, yana daga cikin ashirin mubashirin na biljanna, Zubairu bin Awam. Eh, shi in aka zo kuɗi a wajensa, in aka ba shi ajiyan kuɗi, zai ce in ga kuɗi ka ajiye mun, sai ce a rance ne. In ka shi ɗan kasuwa ne. Eh, ba zan karɓi kuɗin amma zan shiga da shi cikin kasuwa. Saboda haka ranar da ka zo kana neman kuɗin ka zo kawai in biya ka. To lokacin da wafatinsa ya zo, sai ya ce a gaya wa ɗan Zubairu, Abdullahi bin Zubairu shine ɗansa, ya ce ka gaya masa, ka gaya wa Ubangijin Zubairu Allah ya biya masa bashinsa. Ya faɗa wa ɗansa, ka faɗa wa Ubangijin Zubairu Allah ya biya masa bashinsa. A mausimi na aikin haji, ya je duk aikin haji sai ya yi shela. Duk wanda ya san yana bin Zubairu bashi ya zo. Shekara 4. Duk wanda ya zo, saboda 'yan kasuwa suna haɗuwa a musulmin hajji. To a wannan ne bayan an biya wannan bashin na shekara 4, a wannan ne aka zo kuma aka dukiyarsa sai da ta yi saura miliyan 53. Sun samu kuɗi wanda kuma ba, amma a fili Abdullahi bin Usman bin Affan, Abdurrahman bin Aufi, Abdullahi bin Jabir. Sai wannan ɗayan wanda su ne ake ganin ginshiƙin wanda mazala masa addu'a ko ƙasa ya ɗauka ya zama kuɗi inda ya sayar. Urwatul Bariqili, Urwatul Bariqili, eh, sunan shi kenan. Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah ya taimake mu. Shine fala tuskar lahum ahadan, ba za a ambaci wani ba illa wa kaza ya dafa'u hususiyatu laifi, sai da ka ga ya tunkuɗe hususiyan da Allah ya yi a ciki. Dalaqul lisani bil ihtijaji, zaka je ya ce a zai kafa dalili. Ariyan yana wofantarwa min wujudin nur tasdiki, bai gaskata hasken nan na tasdiki ba. Fahazar, ka kiyaye mimma haza wasfuhu, wanda dan a ce maka wannan wali ne ka ce baka yadda ba, dalili saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Shi walittaka baya hana sabon Allah. Kaji gurin da yake hada gwarmai kenan. Yawa, wali ba ma'asumi ba ne, mahfuzi ne. Wali yana iya sabon Allah, amma kuma a walittaka ma'asumi annabawa ne, amma wali mahfuzi ne. Saboda haka in ka kalli ƙaryen da yake yi, ko ka ga wani yana shan giya, ko ka ga wani fasiki ne, ko ka ga wani ɓarawo ne, in ka kana ce ai gawa ne wali ne, ce kai aikin maza ɓarawo ne fa mun san shi. Shi kuma siffan Allah ba haka ba ne. Satan da yake yi akwai abin da ake so yi don shi kuma a ɓata shi saboda darajarsa ta, don darajar ta ɗaukaka. Eh, iza aradna an nuhlika alqaryata amarna mutrafiha fa fasaku. Idan muna son mu halakar da wani daga cikin al'umma, sai mu sa manyan cikin garin sai su yi fasikanci. Eh, sai ka ga gashi babba ne, Sai wani abu ya faru, sai a ce an kama shi da yarinya misali, an kama shi da mace misali, sai a fito a yi ta dukansa, a zage shi, a tsitsine masa. To wannan tsinuwan kuma gabaki dai shine rahama, darajarsa kuma za ta ɗaukaka. Wannan
Alhamdulillah.
abin wani iri ne, saboda haka ka ja ka yi shiru da bakinka shine zaman lafiya.
Shi ke kawai. Allah ya saka, Allah ya ƙara.
Eh, eh, shiru da baki shine zaman lafiya, amma kana tofawa kana sawa a Allah ya kiyaye.
Allah ya ja kwana. Abinci.
Kafin shi Malam Abubakar Bulatin ya rasu, bai je masallaci tare da Sani Haya ba?
Malam Sani ya ce.
Yaro jikansa zai kira shi kunduma mara shar,
Kwarai. Kwarai haka ake yi.
sa'ansa ne,
Ba sa babu.
amma ya ɗauke wannan bala'i
Ya ɗauki wannan izayar.
haka. To da wannan ake ƙarasar da mutum wani kujeran ya hau. In ba haka ba, saboda wanda bai kai ya gaya ma bakar magana ba zai zo ya tsaya gabanka ya gaggaya ma bakar magana, kana kallo kuma yanzu za ka yi.
La ilaha illallah.
To wannan haɗiyan baƙin cikin shine ashaddun nasa bala'an al'anbiya summa al'amsalu al'amsalu fal amsalu.
Allah ya kwana.
Shi haka abubuwan ke duk bala'in, duk abun a cikin bala'i ne, darajan gaba ɗaya bala'i yake.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kwana. Alhamdulillah. Wallahi.
Eh,
Sallallahu alaihi wasallam.
sai bayan da za ka yi fasar min mahaza wasfu, wanda yake tunani cewa yadda yake zaton dole haka walitaka zai zamo, in bai zamo ba to ka kiyaye shi. Wa farra minhu firaraka min al-asli, ka guje masa gudun zaki. Ajalana Allah wa iyyaka min al-musaddiqina bi awliyai, da ni da kai Allah ya sanya mu cikin masu gaskata waliyansa bi mannihi ƙarami, innahu ala kulli shay'in qadirun. Ubangiji yana da ikon haka. Alhamdulillah, za mu tsaya nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima guliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi miqdarihi al-azim. Salatan tamla al-azala wal abda zamana makana madrubatin bi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya ƙara lafiya.